Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a maza da mata masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wani sabon shirin Mu Duba Mu Gani. A ranar da al'amurra suka kacame cikin makwabciyar ƙasar mu ta Mali sakamakon hare-haren ranar 25 ga watan Afrilun da ta gabata, to a daidai lokacin nan ne wata ƙaramin magana ta taso daga ɓangaren ƙungiyar ta'adda ta JNIM sakamakon haɗin gwiwar da suka yi da ƙungiyar awaran Azawad. Shi wannan kashedi ko kuma hannunka mai sanda sun yi shi ne zuwa ga hukumomi irin na kama karya cikin ƙasashen Burkina Faso da Jamhuriyar Nijar akan cewa gar su yi abin nan da ake ce ma shiga shara ba shanu akan rikicin ƙasar Mali. Ganin cewa hukumomi uku na kama karya cikin ƙasashen uku suna da wata kamanceceniya, irin yadda Cani ya yi kwabai da taɓarɓarewar tsaro cikin ƙasar mu ta Nijar, ya aiwatar da juyin mulki zuwa ga zaɓaɓɓen shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, a ranar 26 ga watan Yulin shekara ta 2023 da ta gabata. Haka al'amarin ya kasance cikin ƙasar Mali a shekarar 2021, haka abin ya kasance cikin ƙasa makwabciyar mu Burkina Faso, inda Ibrahim Traore a shekarar 2022 shi ma ya aiwatar da juyin mulki, yana mai kwaban cewa tsaro ne ya taɓarɓare a ƙasarsu. A iya cewa wannan kashedi daga ƙungiyar ta'adda ta JNIM na nihin cewa ba abin mamaki ba ne su aiwatar da makamancin abin da suka aiwatar cikin makwabciyar ƙasarmu ta Mali a cikin su waɗannan ƙasashe biyu da suka nuna da ɗan yatsa. To bari mu bi ta dalla-dalla domin gane gaskiyar al'amarin. Saɓanin ƙungiyar ta'adda ta JNIM, mu cikin ƙasarmu ta Nijar, ƙungiyar EIGS ce ke ci gaba da cin karanta ba babbaka. Sakamakon wasu alkalma da ƙungiyar nan da ake kira da suna Akalar ta fitar. Ita wannan ƙungiyar ta'adda ta État Islamique ta kashe kwararen kula da yawansu ya kai wajen 600,000 da kuma jami'an tsaro FDS masu ɗimbin yawa, musamman ma cikin jihar Tillabéri, wacce ta yi iyaka da makwabciyar ƙasar mu ta Mali. Duk da bugun ƙirji da shan alwashin da Cani ya yi na cewa za ya daidaita al'amarin tsaro, hakan ya kai ƙungiyar nan ta kare hakkin ɗan adam ta ƙasa da ƙasa da ake kira da suna Human Rights fitar da wani rahoto inda ta yi bayani dalla-dalla a game da mayya-mayyan hatsarurrukan da suka yi sanadiyyar salwanta rayuwar al'umma, ta gayi irin yadda aka ci zarafin hakkin ɗan adam a shekarar 2025 kin da ta gabata. Ta wallafa rahoto da ya zance a game da kashe-kashen da aka yi da yawansu ya kai 127. Ta jimilce su, ta rubuce su, amma har yanzu ya gagara waɗanga sojoji su yi ƙoƙari su kare kansu dangane da wannan rahoto da hujjoji da bayanai da shaidun gani da ido da ita wannan hukumar kare hakkin ɗan adam ta Human Rights ta wallafa, wanda kuma a shirye take ta gabatar da shi a gaban kotun ƙasa da ƙasa. Cikin daren 28 zuwa wayewar safiyar 29 ga watan Janairun shekara ta 2026 nan da muke ciki, ƙungiyar ta'adda ta État Islamique ta yi iƙirarin cewa ita ke da alhakin kawo hari a cibiyar tsaro ta sojojin sama Base Aérienne Saint a cikin babban filin tashi da sabkar jiragen sama na ƙasa da ƙasa na Diori Hamani da ke a babban birnin Yamai. An ji ta daga bakin shugaban su Cani yana mai zargin wasu ƙasashe da an makwabtan namu, yana cewa suna da hannuwa dumu-dumu wajen kitsa wannan manaƙisa, abin da ya haifar da cece-kuce da tsama a diflomasiyance tsakanin ƙasarmu da gwamnatocin ƙasashen da Cani ya zarga, ba tare da ya iya kawo hujja ko ɗaya ba. Shin katari ne aka yi a kan jerin waɗannan hare-hare da ake kawowa a cikin mayya-mayyan birane, kasancewar ƙungiyar ta'adda ta JNIM a shekarar 2025 ta kawo hari a babban hilin tashi da sabakar jiragen sama na Modibo Keita da ke a birnin Bamako, sannan kuma ta sake maimaita wani cikin watan Afrilun shekara ta 2026 nan da muke ciki, inda aka ga a bikiyar jayayyarta ita ma gwaji ne ta yi, ta urma ta jinjina ta ji ko ƙarhinta ya kai. Kenan a iya cewa abin da ke damun Mali shine kenan sannan a hankali yana faruwa cikin ƙasar mu ta Nijar. Sannan abu na biyu da ke damuwar ƙasar mu ta Nijar shine ci gaba da garkuwa da zaɓaɓɓen shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum tun cikin watan Yunin shekara ta 2023 kawo yanzu, abin da ke ƙara jayo musu tsana a ɓangaren 'yan ƙasa da suka yi alkawarin da suka kasa cikawa da kuma ƙasashe abokanan hulɗarmu. Sannan kuma matsala ta uku, sun gurhwane a gaban tarihi sakamakon hancakalar da komi da suka yi cikin wannan ƙasa tamu mai duban albarka ta kowane ɓangare, ta kowane fanni, sakamakon sabon salon da ƙungiyar ta'adda ta JNIM kenan tana ɗauka na ci gaba da kawo hare-hare a cikin mayya-mayyan birane, suna yin bulokis, matakin da ka iya gurfanar da gwamnatin sojojin. To idan har aka yi katari ƙungiyar ta AEJS, kishiyar ƙungiyar ta'adda ta JNIM, ta ce ita ma abin da JNIM ta yi sai ta jaraba yin shi cikin wannan ƙasa tamu ta jamhuriyar Nijar, to a iya cewa sai dai abin da Allah ya yi. Anya waɗanga su sojojin da ke ci gaba da garkuwa da wannan ƙasa tamu mai duban albarka, akwai ɗaya daga cikinsu wanda ya ankare ya lura, ko kuma a'a sun runguma hannuwa suna kallon abin kama da wasan yara, ko kuma har sai abin da an nesa da mu ya zo kusa da mu ba tare da mun ɗauki mataki ko ɗaya ba? Gani ga wane ya ishi wane tsoron Allah.